Wasiya, wasiya.
Yaron nan na biyu fa, kuma daga ɗakinka na ga ya fito. Kuɗi ne a hannunsa, anya ba ɓarna ya maka ba?
Ba damuwa, ki ƙyale shi je.
Alhaji, ya zaka ce a ƙyale shi bayan ya yi ta'addanci?
Wato ki sai yanzu kika san cewa yana ɗauke ɗauke kenan. Daga lokacin da na fara sanin cewa yana ɗaukan mu kuɗi, sai na ci gaba da ajiye kuɗi a gurin, saboda in ya zo ya samu ya ɗauka. Yanzu shekara 5 kenan.
Alhaji, bai kamata ka ci gaba da ajiya a gurin da ka san kuma ana ɗauka ba. Kaga kenan an sangarta shi yayi kenan.
Ko kaɗan ba haka ba ne. Na yi haka ne ba don komai ba, idan na daina ajiyewa, ai waje zai fita ya ɗauki na wani. Idan ya ɗauki na wani a waje, duk ranar da aka kama shi, mai sunansa a idon duniya? Barawo. Amma yanzu daga Allah sai ni sai ke mahaifiyarsa muka sani, wa zai tona mai asiri? To na gwammace in shanye wannan bakin cikin, in zauna haka har zuwa lokacin da Allah zai sa ya samu shirya ya daina. To wannan shine hikimata.
Allah ya shirye shi.
Gaskiya ne, yanzu zan fara sa sabon takalmin fara tafiya da kai.
Ni kuma yanzu zan sa miki ido, idon da da ban sa miki ba.
Don Allah, rayuwa za ta yi daɗi da wannan irin zazzafan kishin naka?
Idan ban kishi ba, ta za ki gane ina saki? Faɗa min yanzu me kike so wanda ban miki ba.
Babu, kamun komai. Amma ina son in je gida. Kuma gashi ni ban iya mota ba.
Oh, shikenan. Sai ki bar motan aje miki, in son kin dawo sai ki ɗauka.
A'a, kamar ya in bar mota nan? Don ma gidan da zan je in nuna musu motar ne.
A to sai in haɗa ki da wanda zai kai ki, kuma idan kika je ba na so ki wuce kwana ɗaya.
Haba ɗan Alhaji, wani irin kwana ɗaya? Yau wata na 8 cikin garin nan ban je gida ba.
To idan kwana ɗaya bai miki ba, kwana 2. Idan kuma biyun bai miki ba, haƙura za ki, na samu lokaci sai in kai ki gidan. Koko?
A'a, gaskiya ƙara in tafi in kwana 2, idan ka samu lokaci ma koma gaba.
Ko ke fa ka ji zance, amma da kin tsaya kina.
Alhaji, wai me yake damun ka lokaci ɗaya rayuwarka ta canza haka?
Wani lokaci kuna bani mamakin yadda kuke damun kanku da abin da sannan su ba zai amfana muku komai ba, sannan kuma ba za ku iya maganin shi ba.
To kuma sai mu zuba maka ido muna kallon ka a cikin wannan halin?
Hajiya Babu, idan ba ku saka min ido ba, ya za ku yi?
To mu dai muna roƙonka don Allah ka sassauta a kanka damuwan nan. Yanzu a ce mutum ya ƙare tsawon dare ba zai kwanta ya bacci ba, sai dai ta kuka.
Wannan kukan da kika gani na yi, ni kaina ba san shi nake ba, ba yadda na iya ne. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
To Allah ya sauke, amma dai don Allah ka ɗan kwanta ko ka samu ka rintsa ka ɗan yi baccin.
Ki bari kawai tunda sauran lokacin da ya rage ba yawa na bacci. Bari in bari kawai tukuna sai na yi sallah asuba sannan kwanta, kar in je in kwanta in makara.
Ba za ka makara ba. Ni zan ɗauki dakon lokacin. Idan an yi kiran sallah farko zan tashe ka.
To. Na tara ku a nan ne ba don komai ba saboda ina so sanar da ku wani boyayyen al'amari wadda zan so a ce kun san shi amma bayan raina. Idan Allah ya ɗau raina, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na sai an ɗauko takardar da ke tsakiyar Kur'ani na an karanta, saboda akwai wata gaddama da nake so a warware.
Haba Alhaji Muhammad, wannan wani irin magana kake? Ai Allah kaɗai shine ya san waye gawan fari. Kuma duk wannan zancen da kake yi, ai ya kamata ka fito ne tun kana raye ka gaya ma iyalinka komai, ba sai bayan ka mutu ka bar takaddama a gidanka ba. Wannan fa kamar wasiya kake bari.
Gaskiya dai da zai yi haka da ya fi kai waye.
Amma yanzu shikenan sai mu zauna zuciyoyinmu suna ta tunanin ba mu san menene abin da kake ɓoyewa ba.
Idan kuka kwantar da hankalinku, masu tsawon rai a cikinku ai Allah zai su nuna musu al'amarin. Wannan shine abin da nake so ku fahimta.
To, kenan Allah ya ji shi mu alheri.
Na ga ƙarfe 9 ta yi, bari in yi sallar walha, in yi so sai in kai ki gida Hajiya.
Ba komai. Nasiru ne da ya kawo ni, zai mai da ni gida. Tunda kai baka yi niyyar fita yanzu ba.
Akwai magana da nake so bi da ke.
To shi ke je kai sallah.
Ku ne kuke zaune da Abba tsawon shekaru, kun fi kowa sanin halinsa. Me kike tunani zai faru bayan rasuwar Abba a gidan nan?
Ni da ke matsayi ɗaya muke dangane da wannan ƙullin da Alhaji ya yi, domin babu abin da na iya hasasowa.
Ka taso kika zo kika tsagar a nan wurin ko?
Hajiya biki tafi ba kenan.
Na nan tukunna.
Alhajin bai sako ba.
Eh.
Kin san shi fa da nawa, bari in duba an gani to.
To.
Wata ilma ya manta.
To abin da zan gaya mu. Kar ku damu da wannan maganar da ya yi. Ba wani abu. Faɗa dai kawai.
Ni wallahi abin ne ya tsaya min a cikin raina.
Kwantar da hankali.
Ai ni da ma na san wannan baccin tunda ka ɗauki bashin shi dole ka mayar. Alhaji, Hajiya fa tana jiran ka. Alhaji! Inna lillahi wa inna Alhaji! Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana. Ku yanzu manya kuna ta kuka, to su kuma yaran ya za su yi?
Allah ji kan Alhaji. Allah kuma ya gafarta masa. A yanzu na buƙatar za mu tattara hankalinmu domin mu saurari abin da wannan takarda ta ƙunsa kamar yadda Alhaji ya bari. Don haka ga abin da takardar ke cewa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ni Mahmud Wada, ina yi muku wasiya da idan Allah ya karɓi raina, a gaggauta kai ni kabarina kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada. Sannan bayan an biya basussukan da ake bi na, an karɓi wanda nake bi, kafin a raba gado na, a tabbata kowace mace daga cikin matana guda biyu ta yi rantsuwa da Alƙur'ani mai girma cewa a gaban kotu cewa a cikin 'ya'yanta babu wanda ba nawa ba. Idan kuma kun samu mafita a gida, falillahi alhamdu. Bayan an warware wannan matsalar, sai ku sake ɗauko takarda ta biyu, tana nan a ƙarƙashin katifar gadona. Na sanya Allah ya zama shaida a kanku dangane da wannan wasiya tawa.
Hajiya, kun ji abin da wannan takarda ta ƙunsa. Kuma takardar nan ta ƙunshi magana ne akan Hajiya Hauwa da ke Hajiya Babba.
To Alhaji Abbas, Ai wannan babban ƙulli ne mai wuyar kwancewa. Ba abin da za a yi illa dai a tafi kotu, ina ga shine kaɗai zai warwarar da wannan abu.
To, Usman, da kai da 'yan uwanka, ku ba mu wuri za mu yi magana. Da farko ina ba mu shawara, wannan al'amarin mu ɗauke shi a matsayin sirrin. Babu mutumin da zai mutu ya so ya bar iyalinsa a cikin irin wannan ruɗani ba tare da wani ɓoyayyen al'amari ba. Saboda haka ku biyu ku ne matan Alhaji, duk wanda wannan al'amari ya shafe ta ta san kanta. Hajiya, ina ga ya kamata mu ba da nan da sati 2 kowace ta je ta yi wa kanta hisabi. Mu dawo mu zauna domin mu warware abinmu a cikin gida ba tare da sai mun je kotu muna kuma kanmu tonon siriri ba.
Haka ne. To, kun dai ji abin da ya faɗa. Ya kamata ku je ku yi tunani. Mu zo mu warware wannan lamari a cikin gida cikin lumana ba tare da an samu wani ɓacin rai ba. Kun yi shiru ko kun fi so a tafi kotun?
To wane tunani mutum zai yi akan abin da bai sani ba? Ba sati 2 ba, ni ko shekara 2 kuka ce, ba wani tunani da zan yi akan abin da ban sani ba. Allah ya kai mu sati 2.
Kuma Hajiya, su sani gadon 'ya'yanku ba zai rabu ba har sai an warware wannan kullun da ke tsakaninku ku biyu.